Salamu alaikum mai arziki, ga yadda za ka sa kuɗi a cikin Binance ɗin naka. Bari ka ga yadda za ka yi. Yawwa, idan ta buɗe maka haka, ka gane, za ka taɓa nan gurin wallet. In ka taɓa wallet, sai ka zo ka taɓa spot wallet, ka gane? Ka taɓa spot wallet, kana gani ko? To sai ka zo ka taɓa USDT. USDT gashi, USDT. In ka taɓa USDT haka, sorry, ba spot ba kai, I mean P2P za ka taɓa. In ka taɓa nan, ka zo saman nan, sai ka taɓa P2P wallet, P2P, P2P. Yawwa, sai ka taɓa USDT. USDT gashi. In ka taɓa USDT, zai buɗe ma kamar haka. Sai ka ce buy, buy. In ka taɓa buy, sai ka zo ka bai a hankali a nan ka duba nawa kake so ka sa. Kaga wannan, in ka taɓa wannan, ga gurin buy nan. In ka taɓa wannan, kafin ka taɓa buy ɗin nan sai ka duba nan. Kaga wannan gashi ya ce shi abin da zai karɓa daga ₦1,000 kawai zuwa 2,000. Haka ɗan kaɗan ne kuɗinsa, ba shi da yawa nashi merchant ɗin. Sai ka ƙara ƙasa, ka duba ƙasa, ka duba ƙasa, kana gani ko? Ka duba ƙasa, sai kai ƙasa, kana gani ko? Kaga shi wannan nashi yana da yawa. Kaga shi ya ce 650,000 zai karɓa zuwa 700,000. Shi ma nashi yayi yawa wannan. Shi ma sai ka ƙara duba, ka duba. Kaga wannan ya ce 200,000 da waye waye zai iya karɓa kawai. Shi ma sai ka rabu da shi, ka ƙara ƙasa, ka ƙara ƙasa, ka ƙara ƙasa. Kana dai dudduba, gashi nan za ka ga wanda ya daidai da kuɗinka. Kana gani ko? Duk sai ka ƙara ƙasa. Kana gani ko? Ga su nan. Za ka san da za ka ta gani. Kamar yanzu ka ga wannan gashi ya ce 30,000 zuwa 36,000. Kaga shi ma kuɗinsa ba shi da yawa. Sai ka ƙara ƙasa, ka ƙara ƙasa, gashi nan, kana gani ko? To kamar wannan kaga ya ce daga 10,000 zuwa 57,000. Ka gani ko? To in kana son ka sa kamar 50,000 ne ko, za ka iya taɓa wannan. Ka gane? Sai ka taɓa buy. Ka gane? Yawwa, ko kuma misali in ba kana so gaba da haka ma dai gashi nan. Ka gane? Kamar wannan kaga gashi nan daga 10,000 zuwa 70,000 da wani abu. Ka gane? To za ka iya taɓa in ka so ka sa 60,000 misali, to sai kawai ka taɓa wannan. Sai ka zo ka taɓa buy ɗin nan. Buy. In ka taɓa buy ɗin nan gashi, to a nan sai ka sa 60,000. Ɗaya, biyu, uku. Ok, wannan kuɗin nashi ya kaɗan. Sai ka koma baya kawai. Sai mu ɗauko wani, wancan ba zai ba. Sai ka dudduba dai gashi nan, ka ga yadda nake duddubawa ko? Sai ka kula da nan nawa ya ce zai iya karɓa daga farko shi merchant ɗin zuwa nawa. Daga nan a limit ɗin nan zuwa nan ake dubawa. Sai ka duba ka ga daidai da buƙatanka. Kamar misali ina so in samu wani wanda zan gwada ma da shi ne. Yau ga wannan mai daga 20,000 zuwa 120,000, sai ka taɓa wannan. Sai ka taɓa buy. To misali sai ka sa gashi 60,000. Ɗaya, biyu, uku. Yau kaga ya ɗauka ko? Za a baka $114 a ₦60,000. Ka gani nan gurin ko? To sai ka taɓa buy, buy. In ka taɓa buy gashi, yawwa, zai kawo ka nan gurin. Sai ka gara sama, ka ɗan gara gurin sama haka. Ok, sai kawai ka taɓa nan gurin transfer the fund. Ka gani ko? Sai ka taɓa. To gashi nan ya nuna maka za ka tura da ₦60,000 a zuwa wannan account number. Ga account number za ka kwafa. Dama in ka je ka shiga application naka na banki, kana zuwa za ka sa account number, kana kwafa. Idan ka kwafa, kana sawa gurin account number za ta watsu. In ka zaɓi banki ɗin, bankin Kuda Bank, Kuda Bank.
Idan ka tura da wannan account number ɗin, wannan account number kana sa, za ta baka wannan sunan. Sai ka transfer ₦60,000. Kana alert ɗin yana tafiya, kana gama transfer, sai ka dawo nan, sai ka danna transfer next. Kana tura, sai ka danna nan gurin. To kana dannawa zai kawo ka nan gurin haka. Zai kawo ka nan gurin in ka tura da kuɗin kenan. To sai ka jira, za ka ga nan gurin releasing, sai ka jira, za ka ga sun sakan maka. Za ka sun sakan maka. To haka ni ba tura zan ba, zan yi cancel yanzu. Sai in yi cancel, ba turawa zan ba ne.